Wai sanya Ashura kuma a Soba. An gama fa. Duk masu majalisosinsu ma na jawabai na Ashuran ba duk sun gama ba? Har yanzu akwai wanda suke yin jawaban Ashura a cikinsu? Ba ku bani ansa ba? Babu ko? To ko sai aka ce wai kafin nan na tsallake, na yi babban tsallake kuwa, saboda na so in je Soba ɗin. Wannan ne ya ja ni na tsallake. To duk sai suka game duniya akan cewa an kashe ɗan Sidi Yakubu, Sidi Badamasi. Duk duniya nan aka ji sun iya yada hotuna da yada labarai da propaganda. To shikenan sai suka zo da takarda, ga takardar shugaban Almajma'ul Alami li Ahlil Bait, suna yin ya sunan shi kenan, ta'aziyya mai shek akan cewa ɗan ƙanin shi ya yi shahada, Muhsin sunan shi nake jin ko Muhsin, ɗan ƙanin shi Muhsin ya yi shahada tare da sauran mutane. Ba sauran mutane sun yi shahada ba, ya shahada ya shine na farkon wanda ya shahada a cikin jerin. Waye ya fi kowa daraja? Muhsin. Muhsin. Kana so ka sake jin wannan zallan mudin ne? Kukan dan yi kuka ina zamani idan kuna jin wayannan ko alaka ba da ga kuka ku da kuke kun san luga. Ina doctor ne ya ɓoye ko ya zo yau ma? Ina jin shine gashi na kusa da kai. Da Allah ku dinga taimakawa kuma ku dinga ji da dukka fiye da mutane. Muhsin. To shikenan, a cikin takardar wadda suka tarjama da Hausa, nan da nan an riga su daga can Iran, daga ƙasashen waje, ba a nan fa suke ba, sun riga sun yadda akan cewa an kashe shi ne haka nan ba dalili, saboda shi yana kan khattin Hussein. Kun gane, kun ji abu na farko? An kashe shi ne ba da haƙƙi ba, kuma dalilin da ya sa a kashe shi shine yana kan khattin Hussein, wanda ita Najeriya take adawa da wannan khattin na Hussein. An kashe shi ne saboda adawa da khattin Hussein. Menene khattin Hussein? Shine wannan fitowar da Muhsin yayi a ranan. Kun gane meye khattin Hussein? Meye khattin Hussein? Fitowar Muhsin. To sai aka fito aka jira akan shi don wannan. Sannan ana kira ga gwamnati, hukumomi su nemo waɗannan da suka yi wannan aikin su hukunta su. Da kuma sauran abubuwan da suke cikin risala din. Dandanan sai da Hassan Nasrullah ya ɗauka. Kun gane abin da nake nufi? Yana jajanta ma Mujahid Sabir Walidu Shuhada. Walidu Shuhada din kuskure ne a Larabci. Sai da Hassan Nasrullah balig ne sosai, ya iya, tabbas magana ce ta sa ya yi kuskuren, amma ina sajjala kuskuren ne, ba wai ya na tabbata har ga Allah ina i'tirafi ma Sayyid Nasrullah da fasaha a cikin magana da iya bayani. Akan wannan nake magana yanzu ba, fasaha da iya bayani, wannan baka isa ka ce ba haka ba ne. Arattumuha harban maftuhatan faltakun harban maftuha.
Misali, wannan kalmomin Sayyid Nasrullah ne. Zan iya kawo muku ba iyaka jimloli. Shi balarabe ne sosai, balarabe fasih, amma sai ce walidu shuhada, walidu maimakon me? Walidi. Ba wannan ba ne iskal, kun ga? Amma a nan wurin bai ce Najeriya tana wasa da wuta ba. A wannan wurin bai faɗa haka ba. Daga Lebanon ya zo yana yin magana a wannan muhtarama, abinda suke a inda suke muhtaram, suna difa'i daga barin sahayoniyawa, ba Yahudawa ba, sahayoniyawa, muhtaram. Amma ya aka yi sabon da suke faruwa a nan wurin? Kun gane abin da nake nufi? Allah gafarta malam, ka duba ka gani, walidu ya ce ko walidi? Yana gano na wadiri. Komi irin wannan ina dan kasa kunne. To a nan wurin akwai ɗan bahasi da nake so in yi gajere gajere akan Sayyid Hassan. A ra'ayina, kaman ina ganin Sayyid Hassan Nasrullah shi aka ba kiwon Sheikh Zakzaki Iranian. Ra'ayi ne wannan mai haɗari fa, ku ji ni sosai. Kun ji me na ce? Yau gyara zama sosai, zan sake faɗi. Kuma uhuda tana kaina, na ɗauka. A ra'ayina ina ganin cewa Sayyid Hassan Nasrullah, Iraniyawa shi suka ba kiwon Sheikh Zakzaki tun kafin waƙi'a. Waye ji me na ce? Na tabbata ka ji me na ce sosai ma. Sake ka faɗi, ka sake faɗi.
Iraniyawa sai Hassan Nasrallah sun ka ba kiwon Sheikh.
To me kenan nake nufi?
Kafin waƙi'a.
Tun kafin, ba wai kafin, tun kafin. In ka ce kafin waƙi'a kana nufin kila yanzu ba haka ba ne kenan, amma ka ce tun kafin waƙi'a yana nufin me?
Wannan
Har zuwa yanzu bai tike ba. Me kenan nake nufi? A yau zan zo muku da ba ja'ibi kawai. Yau zan zo ku shirya ma irin wayannan abubuwan a yau, ku shirya masu.
Abin da kake nufi a kan kalla, harkokin ƙasa da ƙasa sun sa kiwon da Iraniyawa ya kamata su yi ma Sheikh Zakzaki da kansu, sai suka kauce.
La la la, wannan hadda ƙari kai kenan. Ka ƙara kai. Yana da kyau, yana da kyau ka zo kai wadda ra'ayinka, amma ina so ka faɗi ra'ayina wanda na faɗi tukunna, sannan sai ka ƙaro naka in kana so. Ina ji.
Ra'ayin da ka
Wato kenan kaman ka yarda kenan, amma kana da idafa.
Ra'ayin da ka zo shi malam, abin da yake ishara zuwa gare shi shine sun yarda nasu.
Ba fa abin da nake faɗi kake so ka ba abin da na faɗi kake so ka faɗi ba, ka faɗi abin da na faɗi.
A to ai na ce me haka yake nufi.
Ok, me haka yake nufi? Gaskiya, ya, good. Naji, na ji, na ji. To ina ji.
So sun yarda kyankyasar su ne, to amma wanda zai yi kiyan, wanda zai kula da kyankyasan shine Sayyid Hassan Nasrullah.
Ba su suka kyankyashe shi ba, honestly. Shi yasa ina so in ci gaba an faɗi wani abu, amma haka ne yan daga can, amma ba su kyankyashe shi ba, ba su kyankyashe shi ba, su suka kyankyashe shi ba. Shi kyankyasa kan shi ne. Kuma shi bai san su ba, su ma ba su san shi ba. Na farko tukuna bari in ce daga ina na samu wannan ra'ayin. Shi ne kuna da haƙi, daga ina na samu wannan ra'ayin?
Ita waccan jumla ce mu'tarida cewa bai san su ba san shi ba. Jumla ku ajiye ta daga cikin wada'a, in Allah ya da ita ma zan yi bayani akan ta. Amma a asali tukuna me yasa na faɗa haka? Kuna bi na sosai? Daki daki ku danga bi. Daga ƙara'in ne, ba wani ne ya faɗi ba, daga ƙara'in. Lokacin da muke kallon tashar Alkautsar da sauƙi a nan wurin, kila kun gani tare da ni lokuta da yawa, ba so ɗaya ba so biyu ba, inda Sheikh Hassan Asad Kasir yake cewa su ba sa bukatan humusosin Afirka. Su wato a sai da Khamenei a Iran, cewa suna da dukiya mai yawa na humusosi waɗanda suke karɓa, saboda haka ba su bukatan humusosi daga Afirka. In ma wani abu ne, dukkan waɗanda suke yin taklidi da shi Sayyid, waɗanda suke da humusosin da suke so su fitar su ba da, to a sarrafa su a cikin Afirka din, su sun wadatu, ba su buƙata. Kuna ji na sosai? Ɗaya kenan, ɗaya. Humusosin Afirka a sarrafa su a ina? A Afirka. Kada ba sai an tsallaka da su an kai su can ba, saboda su suna buƙata, su ba su kai sun wadatu. Sannan sai ya ce ba so ɗaya ba so biyu ba, Sheikh Asad Kasir, duk wayanda suke da humusosi a Afirka din, wayanda suke so su bayar, su ba Sayyid Hassan Nasrallah, ya fi sanin mahallai da mawadhi da inda ya kamata a sarrafa. Ya yi campaign ma Sayyid Hassan Nasrallah akan wajahar da kumusosi ya zuwa gare shi. Kuma kila wannan wani matsayi ne rasmi daga jihar da ya kamata cewa Ahmas abawa a ba sai da Hassan Nasrallah. Yana wannan platform din, wannan dandalin, wannan matanin da yake a kan shi, matanin Alkautsar, wannan matanin wanda yake a kan shi da yake yin wannan magana a kan shi din, matani ne na duniya ko? Kun gane matani? Matani hadisi kenan nake nufi? Allah gafarta malam, me nake nufi da matani? Na'am? Ina nufin platform, zahar. Me ma'anan matan? Me matani? Hmm? Ban ji ba. In na ce yanzu muna akan matnin ta'ira, me nake nufi? Me matanin ta'ira? In na ce maku marhaban ya zuwa ga matnin ta'ira, me kenan nake nufi? Me nake nufi? Dandali. Kun san yadda ake istimalin kalmomi a zamanin yanzu ko? Wanda daga asalinsu ake ɗaukowa sai a sarrafa su. Ya wannan matanin da yake a kan shi, wannan platform ɗin, wannan dandamalin, wannan mimbarin, to mu ce ya sani cewa wani irin mimbari ne na duniya, so duniya tana sauraren shi. Sai yake wajjaha akhmas zuwa wa Sayyid Hassan. Ta wannan hanyar Sayyid Hassan zai samu dukiyoyi ba iyaka. Ba wai nashi nake nufi ba, ya fi sanin yadda zai sarrafa. Kun gane? Wato kenan ana wajjaha mutane zuwa wa wayannan ababe ne wayanda suke zaka ce qara'in ne, amma amma daga cikin qara'in amma na faro. To sai muka ga shi Sayyid Hassan din yana yin lijan, sai ya sanya sheik a ciki. Sai ya zama yanzu maimakon gayyata zuwa Iran, gayyata zuwa ina ne muke gani? Lajinar Palestine, lajinar wane ne, Yana ciki ko? Ana sanya shi a ciki. Kuma a ina ke zuwa a yi taron? A ɗauki hotuna tun kafin a dawa ya yaɗa, in an dawo kuma a yi ta bayanai. Sannan a nuna sha ga mu yanzu mun je kabarin shahidin shahida shahidi na Sayyid, ga mu a boda tsakanin Lebanon da Isra'il, ga mu duk waɗannan sensitive pictures ɗin, ba abin da ya dame su, su hasasa wato suna yada su, saboda wannan a gani ɗin shine yake galaba a cikin zukatansu fiye da tawabi' da kuma lawazim, kun gane, na wayannan ababen da suke yi. Just kafin waƙi'a, kama a hankali a hankali da wayau ana jan Sheik zuwa Sayyid, ana jan Sheik zuwa, ba ku ji ni ba? A hankali kafin, just kafin waƙi'a, in ka gala a hankali a hankali kana ganin me yake faruwa, me yake faruwa, ana jan Sheik zuwa Sayyid. Sannan kuma mukan ji maganganu nan da can cewa kaza ya faru, Sayyid ya kira Sheik ya gaya mashi ga matakin da ya kamata ka ɗauka. Kawai misali lokacin da aka kashe 'ya'yan shi guda uku, an ce daga tasirin taujihohin Sayyid ne. Sayyid ƙarami fa nake nufi, ba Sayyid ba ba. Daga tasirorin taujihohin Sayyid ne ya ce su za su yi haƙuri kuma za su ɗauki hanyoyi na doka da shari'a, za su je Majalisar Ɗinkin Duniya, za su yi kaza, su ga waye wajjaha shi akan yayi wannan. Haka labarai masu ƙarfi sosai waɗanda ba mu so mu faɗi masadir da isnadojinsu, asanid ɗinsu. Kun gane ni? Kamar sun fahimci, sun fara fahimtar yadda Sheik yake, suna ganin akwai wanda ake bukatan ya zama ya ɗan kwakwafa shi. To sai aka samu wani wanda ake ganin ɗan gwagwarmaya ne irin shi, kuma zai alfahari a ce yana mu'amala da Sayyid ne, wanda zai kira sunan shi ma shi ma a platform ɗin duniya. Kaga Sheikh Zakzaki, kaga ne, kuma Allah ta'ala ya warkar da jarhahum. Ko ba ku gane ba, duk zai dinga bari irin wayannan. To akwai wannan nan, akwai alfahari a cikin shi ko babu? Akwai bunƙasar zuciya ko babu? Kun gane abin da nake nufi? To amma kamar yadda na ce, su ba su san shi ba, shi kuma bai san su ba. Amfanin amfani ne, su suna so su yi amfani da shi ne, shi kuma ya ga fursa a kan shi ma ya yi amfani da wa. Ba za mu ga wanda zai fi wani wa yau. Wannan ne fa ya kai shi ya baro shi fa a 2015. Wannan dangantakar ce ta kai shi ta baro shi a 2015, kuma a hankali a hankali kamar wannan dangantaka tana so ta sake maimaita kanta a 2020 da nawa da biyu. Kuna bi na sosai? Kamar za a koma gidan jiya. Shi.